Bash yan bash, kwatsam muka ga rikici ya ɓarke tsakanin Amerika da Israel, sun tarawa Iran. A ganin ka, meye ya haifar da wannan rikici ne, wannan na sabon nan na yanzu da ake yi?
To, na farko dai dole ne ma ka alakantar da sabon da kake magana da wanda aka yi ƙarshen shekara da ta gabata. Duk ba komai ba ne, yunkuri ne na ƙasar Iran na ta ga cewa ta kowace hanya ta mallaki makamin ƙare dangi, abinda Amerika da Isra'ila suke gani a matsayin barazana. Kuma ba don komai ba, Amerika da Isra'ila suna ganin yau idan aka ce Iran ta mallaki makamin ƙare dangi, to ƙaryarsu ta ƙare a Gabas ta Tsakiya. Shekara da shekaru tun kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948, lokacin shugaban Amerika Harry S. Truman, ba ruwan ranar da ba a kai ba don ganin an gina Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya domin ta kasance wani abu da a diplomasiya muke kira countervailing force, ya zamanto ta shigi face ko katanga mai ƙarfin gaske wadda za ta iya maganin duk wata ƙasa da ta bayyana a matsayin tana adawa da bukatun Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Ganin Iran ba za ta biya musu bukatunsu ba, matuƙar ta mallaki makamin ƙare dangi, magana ta ƙare. Duk wannan yaƙin da ake, duk wani ruwa rana da aka, duk sato kasa kasan da ake, da ba magana makamin ƙare dangi da ba a yi yaƙin ba.
Wato kenan da ta mallaka, da duk wani kuri da suke cewa su ne masu ƙarfi a duniya, Zai yiwu.
ƙarfi da ba zai yiwu ba. Kwarai, saboda duk waɗanda suka mallaki makamin ƙare dangin ai ba yadda aka yi da su, an ƙyale su. Saboda haka ita Iran ana gani shugabanninta saboda sun gina akan wata aƙida ta juyin juya hali. Don tun lokacin da aka yi Islamic Revolution na juyin juya hali na shekara ta 1979, lokacin Ayatollah Khomeini ya jagoranta, ai sun kwana da sanin cewa yadda suka gina akan wannan aƙida, ba wata ƙasa a duniya, dijjan idanta, dijjan idan shugabanninsu, da za su iya firgita Iran ta sauka daga layin da ta tsaya kai.
To, masu kallon mu za su so su ga shi wannan rikici da ya barke yanzu, faɗan nan na waye ne tsakanin Isra'ila da Amerika, ko kuma su biyun ne suka haɗu su yaƙi Iran, ko kuma a'a, faɗan na Isra'ila ne Amerika ta shigan mata, ko kuma na Amerika ne Isra'ila ta shigan mata?
Eh, wato abin da yake faruwa, faɗa ne na Isra'ila, ita kuma Amerika ta shigan mata, abin da ake kira proxy war. Kuma ita Amerika abin da take kallo a duk duniya, ya kamata mutane su sani, ba wata ƙasa da take da gata, take da farcen susa, take da dukkan wani tagomashi fiye da Isra'ila a duniya. Saboda idan na duba, akwai kasida da Professor Norman Ornstein da Jami'ar Harvard ya rubuta akan manufofin Amerika a yankin Gabas ta Tsakiya. In aka kalli abin matuƙar tsari da yake na manufofin Amurka a duniya, ba wata ƙasa da take da gata kamar Isra'ila. Kuma muhimmancin Isra'ila yana da ƙarfin gaske a idan shugabannin Amurka da suka shuɗe, musamman daga lokacin da aka gama yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945, shekaru 3 da suka biyo baya, a shekara ta 1948 aka kafa ƙasar Bani Isra'ila hukumance, aka ba Amurka ikon ganin ita ce uwa mai ba da nono ga ƙasar Bani Isra'ila. Wannan goyo da reno shine duli ya kai matsayin da har yanzu zanin goyon nan ba a cire shi ba.
To, yanzu shi wannan yaƙi gashi an fara gwabzawa. Gashi kuma an kashe jagora mai faɗa a ji, Ayatollah Ali Khamenei.
Ayatollah Ali
Ya kake ganin makomar Iran yanzu a siyasar duniya ko a idan su?
To, gaskiyar magana, Mustapha, babu abin da zai canja. Ayatullahi Ali Khamenei shi aka kashe, ba Iran ba. Shi a matsayinsa na jagoran addinin Islama, a shekara ta 2025, lokacin da aka yi wata hira da shi a lokacin da ya gana da jaridar Washington Post.
Bara kenan.
Ya bara kenan, a inda yake cewa ina da yaƙini ko da ba ni da rai, muna da magada masu aƙida da ƙila zafin ta ya ɗara namu. Duk wanda zai gaje ni in na mutu sai ya fi ni zafi akan bukatun juyin juya hali da aka yi na shekara ta 1979. To kaga mutuwa ta tabbata a wuyan kowa, dan akwai lokacin da shugaban Rasha Vladimir Putin ya miƙa masa goron gayyata a daidai lokacin da aka shigo jajiberin wannan yaƙi, bayan an gama wancan yaƙi na bara wanda aka yi kwana 12 ana yi. Putin ya ce, "Bari in baka duk wata dama, za mu iya ɗaukar ka, mu ɓoye ka, mu baka mafaka." Amsar da ya ba Vladimir Putin ita ce, "Ai duk wannan goron gayyata ba abin da nake buƙata ba ne. In duniya ta ƙare, ta ƙare mu a gidana, a cikin 'ya'yana, a iyalina, a 'yan ƙasata, amma ba inda zan kauce wa mala'ikan mutuwa duk inda na tafi a duniya."
Kuma idan aka riga aka duba, shi Ayatullahi Ali Razi Arafi ya zo da sabon salo irin wanda ya tabbatar da maganganun Ayatullahi Ali Khamenei din.
To shine dama nake so in tambaye ka, shi yanzu Ayatullahi Ali Razi ɗin, kana ganin maganar da shi marigayi ya faɗa cewa za a samu wanda suka fi shi zafi, kana ganin ta tabbata?
Gaskiya ne, ta tabbata ƙwarai da gaske, saboda ma ai a lokacin da ya karɓi rikon kwarya, duk da dai ba a kai ga tantance wane ne magajin Ayatullahi Ali Khamenei na dindindin ba, amma shi mai riƙon ƙwarya, shi ƙwaryar, shi Ayatullahi Ali Razi Arafi, abin da yake faɗa yake cewa idan shi Ayatullahi Ali Khamenei ya yi sassauci wajen ba da umarni ga rundunar mayaƙan ƙasar su riƙa amfani da makami irin wanda aka yi amfani da shi a wancan yaƙin na kwana 12, to ni a shirye nake in ba da umarni duk wani makami da muke da shi a rumbun ajiyar mu, duk hadarinsa, za ta kai jallan da idan tura ta kai tura, za mu yi amfani da dukkan wani makami mu kawar da waɗanda ya kira kafiran da suke kin addinin Musulunci.
To yanzu ya kake ganin illar wannan yaƙi a duniya gaba ɗaya?
To yaƙi, adi yaƙi da aka ce ya faru, idan ka dubi yankin tekun Bahar Maliya, guri ne wanda yake international waterway ne, wani guri ne na mashigin ruwa wanda kusan kashi 80 na man duniya wanda ƙasashen yammacin duniya da Amerika da Burtaniya da Faransa da sauran ƙasashe, musamman wanda suke cikin zawiyar G7 nan da ake magana, guri ne da suka dogara da shi da inda ake musu wannan oil delivery din. Akwai zirin Hormuz da ake kira Strait of Hormuz. To wannan zirin Hormuz ɗin yana dab da Iran, kuma tana da wani strategic proximity, wani kusanci na dab da dab wanda in aka yi amfani da dukkan wasu matakai za su iya saka wani abu da ake kira blockade, wato za su saka shinge wanda za a yi wa jiragen dakon man wani shinge da tarnaƙin da ba za su iya wucewa su kai man ga ƙasashen yammacin duniya ba.
Na dab da dab da.
Kaga abin ta fuskar tattalin arzikin ƙasa a yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka samu skyrocket na tashin goron zabi da farashin mai na crude oil da aka yi a duniya.
Akwai raɗe-raɗi da ake ta yi cewa, kasan Bahaushe ya ce ɗan gari kan ci gari. An ce wani daga cikin wanda suka zauna wani taro inda aka fara jeho wannan bom ɗin shine ya sanarwa da
Ya makusancin Ayatollah ga inda
cewa ga inda shi marigayi Ayatollah Ali
suke zaune.
Menene gaskiyar wannan raɗe-raɗi da ake?
To gaskiyar magana, magana ta tafi beyond da raɗe-raɗi, tunda yanzu kamar yadda kafofin yada labarai na yankin Arabs ya nuna cewa wannan mutumin da ake zargi makusancin Ayatollah Ali Khamenei ne, wanda yanzu ana ma tunanin cewa yana hannun mahukuntan ƙasar Iran. Kuma dama duniya za ta yi mamaki a ce dubi karsashi da irin basira na mutanen Iran da masananta da wanda suka san kimiyya da fasaha, a wayi gari a ce an mamaye su, an kai farmakin da ya tafi daren Ayatollah Ali Khamenei. To amma kuma dama ya kamata mu gane, a shekara ta 1979 lokacin da aka yi juyin juya halin, babu abin da hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA Amurka ba ta yi ba don ta ga ta lalata wannan revolution ɗin, dan da yawa daga cikin manyan-manyan top commanders na Iran akwai wanda aka ɗora su akan payroll na CIA, ana ba su albashi da kuɗaɗe masu yawa su taimaka su yi wa wannan juyin juya hali zagon ƙasa. Amma da taimakon Allah, kamar yadda Ayatollah Khomeini ya faɗa, abun nan bai yi ba. Saboda haka abu ne mai sauƙi. Kuma in ka kalli abin da ya faru a doron gazawa, ni ban gan shi a matsayin gazawa ba, saboda da naka ake cutar da kai. Kuma dama in ka duba ko irin tsarin yadda hukumomin leƙen asirin ƙasa suke tattara bayanansu da yadda kuma jami'ansu suke yin aiki, akwai wanda za ka same su double agents ne. Abin da ake nufi da double agents, za ka samu wani wanda yake aiki da hukumar leƙen asirin ƙasa ta Mossad, sai ka same shi kuma yana aiki da hukumar leƙen asirin ƙasa ta KGB misali, ko ta MI6 ta Burtaniya, ko ta GSIM na Faransa. To irin waɗannan abubuwa ne waɗanda ke akwai traitors, akwai maciya amana wanda za a iya amfani da su a yi komai. To amma in ka kalle shi a matsayin gazawa, mu koma September 11 mana, lokacin da aka yi hari a Pentagon da Twin Towers da ke New York, cibiyar kasuwanci. Wani mahaluki ne a duniya ɗan adam da a tunani irin nasa, in an ce masa za a kai farmaki a cibiyar tsaro ta duniya ta Pentagon, ya ɗauka abin mai yiwuwa ne? Saboda haka kowace ƙasa ana samun irin wannan conspiracy theory din, ana samun irin wannan maƙarƙashiyar wanda dole sai da na gida ake cimma na gida, ake cutar da na gida. Ba abin mamaki bane ba.
To duba da irin martani da ita Iran take kaiwa na hare-hare zuwa Isra'ila, to har an fara raɗe raɗin cewa shi Benjamin Netanyahu ya ma mutu.
Ba gaskiya
ba. Da kuke, to dama tambayar da nake so yin kenan, ku da kuke bibiyar wannan abu kafa da kafa, me gaskiyar wannan labari?
Wato da kafin zuwa yau babu irin jita-jitar da ba a ci ba.
Dan duk wani abu ne na abin da ake kira na grapevine stories, labarai na kanzon kurege ko daga rediyo mai jini. To amma yanzu ya tabbata, saboda an nuno Netanyahu wanda telly akan talabijin yana magana cewa sun yi abin da ya kamata su yi domin su koya Iran hankali, kuma yana magana ne akan wannan latest version na yaƙin da aka fara a yanzu. Dan ma akwai hukumomi waɗanda majiyoyi da ba tabbatar da sahihancin su ba, inda suka nuna cewa Netanyahu yana ƙasar Jamus, to amma ya bayyana yana Isra'ila. An kuma ce
An ce jirgin sa ma an kai shi Jamus.
Eh, haka duk an faɗi irin wannan. To ko an kai shi Jamus ko ba a kai shi Jamus ba, yanzu dai ta tabbata ga yadda pictorials, abubuwa na hotuna, yadda suka nuna cewa yana ƙasar Isra'ila.
Hotuna.
Kuma ana ganin ɓacewar da ya ma kaman wato ya shiga wani yanayi ne na bibiyar wuraren da Iran ta musu ɓanna ta hanyar amfani da missiles nan da ta yi amfani da su. Sannan kuma duk yadda mutane suke kallon yaƙi, dole ne yaƙin mun ƙi mun so yana da alaƙa da Musulunci, saboda Musulunci ne ake yaƙa. Amma na kan gama ganganu daga bakin waɗansu daga cikin masana da abin da ke ɗaure maka, sukan yi ƙoƙarin yin dabarun yaƙi maganar Musulunci, watakila ko saboda aƙida irin ta Iran ta Shi'a. Ba magana aƙida ba ce ba.
Gaskiya ne.
Su ƙasashen yammacin duniya da Amerika suna yaƙi da Musulunci ne as an institution, ba wani ideological ground.
Matsayin shi na addini.
Eh, addini wanda ya zauna da gindinsa. Ba ruwan Amerika da Shi'a, ba ruwan Isra'ila da Shi'a. Musulunci shine abin da ya tsaya musu Eh, ƙwarai da gaske.
Ba ruwansu da kashe-kashen Musulunci. ko musulmai, ba ruwansu da aƙidojin musulmai.
Yanzu da duniya da kan duniya ya haɗe, me yasa aka wayi gari duniya ta cimma matsaya akan cewa Musulmi ake yaƙa duk da suna Shi'a?
Shi kawai Musuluncin
To saboda haka wannan wasu abubuwa ne da suke nuna cewa yaƙi ne ake da Musulunci fafa.
To a ƙarshe, Bash yan ya kake ganin a makomar Iran wannan yaƙi? Kuma kana ganin za ta samu nasara kuwa, duba da irin martani da ta fara kaiwa tun daga jiya har zuwa yau?
Ai nasarar ita ce daga lokacin da aka gama yaƙin, duk wasu hanyoyi na tsoratarwa na psychological war wanda America ta yi a Iran, in har bata ba da kai boriya ba, bata tsaye da shirinta na mallaka makamin kare dangi, ta yi nasara. Wannan makamai da ta rasa, makamai ne wanda Isra'ilan ita ma ta rasa da Amurka din. Shi yaƙi ba a yin shi a ce wai ka yi shi sidda ba tare da ka fuskanci matsala ba. Dukkaninsu kowa akwai irin asarar da ya tafka. Sai dai Iran za ta kasance a kan bakanta, wanda na yi imani matuƙar masu rawanin nan da alkyabba suna raye daga cikin members na Revolutionary Guards a Iran, to ba za a daina maganar mallaka makamin kare dangi ba. Kuma duk wani zama da za a yi, in dai ya ta'allaka akan tirsasawa Iran ta watsi da shirin, Iran ba za ta yadda ba, sai dai shi Donald Trump din ya amai lashe.
To sai kuma tambaya ta da nake cewa, meye makomar ita Iran in duba da yadda aka yi wa irin su Siriya, har yanzu suna ƙoƙarin farfadowa? Ya kake ganin ita ma Iran, kana ganin a wannan abun ba zai kai ta ƙasa ba?
Ai in ka duba a duniya, a ƙasashe guda biyar waɗanda Allah ba su dukiyar mai ko da stockpiles mai da ke ƙarƙashin ƙasa, su biyar ne a duniya ba kamar su. Kaga America na ciki, Rasha na ciki, Canada na ciki, Saudi Arabia na ciki, Iran tana ciki. Ai Iran ƙasa ce mai arziki. Ai in ka ji ana cewa ana ha maza ha mata, to mazan ne ko matan ne, kowanne mai da takobinsa a cikin kube. Saboda haka tana da arzikin gaske, ba kamar Siriya ba ne. Kuma sannan mutane ne waɗanda lokacin da aka yi yaƙi na farko na Gulf War tsakanin Iran da Iraki, ai sai da Saddam ya nemi ya mai da Iran kamar toka. Amma bayan yaƙin ya ƙare, lokaci guda mutane ne masu azama da buri, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ko missiles nan da ake jefawa, suna jefawa suna replacing ɗin shi at the same time a lokaci guda. To kaga mutane ne waɗanda suke da ƙwazo da azama, kuma kada a yi tsammanin za su yi ƙasa. In ma yin ƙasa ɗin ne, Amerika na fi hango mata yin ƙasan mutuƙar Iran ta samu nasarar lalata duk kadarorin Amurka da ke Middle East, to Amerika ita ce ta koma baya ita fuskar tattalin arzikin ƙasa, ba Iran ba.